Allah, tambayanka.
Assalamu alaikum akramakallah. Daman tambayan da nake yi shine wancan na farko da kake magana, shi ga wanda ya tsaya guarantor din shine Mr. C ko kuma wanda ake bin bashi?
Mr. A na bin Mr. B bashi.
Bashi.
Mr. B na bin Mr. C bashi, ba matsalan guarantor bane a nan. Mr. B shi ma yana bin Mr. C bashi. Sai Mr. B ya ce wa Mr. A, ka tafi wajen Mr. C ka karɓi kuɗinka. Saboda ni ma ina bin shi bashi irin kuɗin da kake bi na bashi.
To idan Mr. C ya rasu fa?
A'a, idan Mr. C ya rasu ba za a biya Mr. B ba. In dai Mr. A ya riga ya yadda zai tafi wajen Mr. C ya karɓi kuɗi. Saboda bashi ake bin Mr. C shi ma a nan a halar farko. Ta yanzu bashin ne gaba ɗaya ta tashi daga kan Mr. B ta koma kan Mr. C. Ko ba gane ba?
Saboda yana da kuɗi a hannun shi.
Na?
Saboda yana da kuɗi a hannun shi.
Na? Muƙaddara ni da kai da malam. Allah ya kyauta, kana bi na bashi miliyan 1. Ni kuma ina bin malam miliyan 2. Sai ka zo waje na karɓa, sai na ce maka wallahi kuɗin nan ko bai samu ba. Amma ina bin malam miliyan 2. Don haka ka je wajensa cikin miliyan 2 na ya baka ɗaya. In lokacin biya ya yi, ya biya ka da miliyan 1 cikin biyu na. Ina fatan ka fahimta. A nan ba ka da haƙin ka ce ni ba zan je wajensa ba. Shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan an tura ka zuwa ga wani wanda ba cikin talauci yake ba, ba cikin iflasi yake ba, to ka yadda ka tafi dan a sami maslaha. Saboda haka tunda kai kuɗi kake bi, shi kuma ya ce ga inda kuɗin ka yake karɓa, kuma ya tabbata yana bin wannan na kuɗin shi ma, to sai ka je wajensa. To kana tafiya wajensa, shi ni na fita daga wannan alaƙar ta bashi. Ya biya ka, bai biya ka ba, ba ka da haƙƙin dawowa gare ni kuma. Saboda ya tabbata ina da wannan miliyan 1 da kake bi na a wajensa. To tunda ya tabbata ni ma ina bin sa miliyan 1, to yanzu shi kenan bashi tsakaninka da shi ne.
Idan ya rasu, ruwa ta sha.
Ta sha.
Wa iyazu
To dan me ba za ta sha ba alhali in yana raye zai baka? Kai shi ka'idan shari'a ita ce algunmu bil gurmi. Ka fahimta? Algunmu bil gurmi, wannan ka'ida ce muhimmiya a cikin mu'amala. Idan har in zai biya kai zai biya, to in za a rasa kai za ka rasa.
Subhanallah.
Ko baka fahimce ni ba?
Na fahimta yanzu.
Ai a haka duk mu'amala take gina ta kasuwanci. Algunmu bil gurm, duk in ka ga mutum ya ci riba, to inda asara ta haushi zai asara. Ka gane? In dai ka ga riba, to inda asara ce ta biyo, wannan wanda ya ci riban kuma shi zai asara. Amma idan da zai zama ni in riba ce zan samu, amma in asara ce ba ruwana, to ba mu'amalar musulunci ba ce.
Subhanallah.
Ga kuɗi na baka ka juya, in an sami riba mun samu, amma in an asara ka san yadda za ka yi. Ba musulunci a nan. In dai ka yadda riba naku ne, to asara ma naku ne. Ka fahimta? To tun da ka yadda aka halanka zuwa gare shi, shi zai biya ka kuɗi. Ka yadda da ya kawo kuɗi ya baka za ka karɓa, to haka inda ya hana ka, kai asara. Ai bayyananne ne, shine ainihin adalci. Saɓanin haka ba adalci. Na'am, akramaka.
Na gode akan.
Malam Salih.
Shukran.
Malam Mustafa.
Idan komai da komai ya bayyana, ya tabbata, na haƙura. Sai Mr. B Allah ɗan mar ɗan kuɗi, sai na dawo, zan iya dawo.
Ina. Ai ba maganan dawowa, ai bashin ka fa ya riga ya tafi wajen Mr. C. Shi Mr. B ya fita daga wannan mu'amalar kuma kenan. Na'am, akramakallah.
Akramakallah.
Ko fa ko kuke koya mana wannan ka'idojin, lauyoyi kuma su waɗannan abubuwan wajen su ake koya ai.
Ni tambaya ta ma wannan hadisin da aka fara shimfiɗan karatu na inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a yaƙi mutum akan dukiyansa kada ya bayar.
Na'am, hadisin sahih Muslim. Na'am.
Kamar mu ɗaliban masu neman ilimi, ina za mu gane hadisin, wani babi ne don mu je mu ɗan ƙara nazari sosai mu, don wannan hadisin ya ratsa ni sosai wallahi.
Yana cikin Sahihu Muslim, amma ba zan iya cewa ga babin ba kai tsaye.
Na'am.
Amma yana cikin, ai ba abu mai wahala bane.
Na'am.
Ara'aita in arada ar-rajulu akhdha mali qala la tu'tihi. Ba za ka yi wahalan samun shi ba.
Mun gode.
Na'am.
Na'am Maulana.
Na'am.
Idan shi Mr. C da aka yi ihalan Mr. A zuwa wurin shi ya rasu amma ya bar gado, za a biya a cikin gadon shi kenan?
Ban ji ba.
Shi Mr. C din da aka yi ihalan Mr. A zuwa wurin shi da ya rasu amma ya bar dukiyan da za a iya biya.
Bayyananne ne, dole a biya mana.
Okay, to kai.
Dole a biya cikin dukiyansa.
Na'am.
Ai bashi ne. Bashi ne tabbatacce akan zimmarsa.
Assalamu alaikum, akramakallah.
Na'am.
Ana iya sa sharaɗi cikin ita wannan mu'amalan na shi Mr. C, kaman an tura Mr. A wajen Mr. C.
Na'am.
Sai ya ce na yadda zan je wurin shi, amma sai ya sha sharaɗin cewa zuwa kwanaki kaza.
Shine hadisi na 140 a cikin Sahih Muslim. Na'am.
Ma'ana ya sa sharaɗi ya ce zuwa kwanaki kaza idan bai biya ni ba zan dawo wurinka.
Babu.
Ana iya sa sharaɗi?
Babu.
Na'am.
Babu. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum, akramakallah. Kamar misali, Mr. C da ya alkawarin zai biya wa shi, ba bashin ake bin shi ba.
Mutahammil.
Yawwa.
Alhamil.
Amma sai ya samu kariyar arziki. Sai Mr. B ya dawo gurin Mr. A.
Sai Mr. A ya dawo wajen Mr. B.
Ai, Mr. A ya dawo wajen Mr. B. To yanzu kamar shi da ya samu kariyar arziki ba shi da komai akan yayi alkawari ya karya saboda ya samu
Haka ne. Ai ba maganan karya alkawari, ai yana da niyyar ya biya.
Okay.
Yana da niyyar ya biya, sai Allah bai bashi iko ba saboda kariyar arziki. Ba maganan saba alkawari. Shi mu'amalar wannan mukarama ce. Ba mu'amala ce da ta ginu, duk da bashi ma duka mukarama ne, amma suna da bambanci. So ba abu ne da za a tilasta shi ba in baya da shi. Sai in yana da shi yaƙi.
Akramakallahu, ya zama kenan wajibi idan Mr. A ya ce ka je wajen Mr. C, ya yadda zai je wajen Mr. C. Shi Mr. C din dole ya kamata dole ya yadda ko kuma zai iya
Dole ya yadda, ai shi bashi ne a kansa, shi ba ya da haƙƙi ya zaɓan wa Mr. B wa zai ba kuɗi.
Okay.
In ka lura, ai inda ma cewa ya na kyautar wa wane kuɗin da nake bin ka, shikenan wanan zai biya. Wanan zai ba, ko ba haka ba? So ba ya da zaɓi ya ce a ni kai zan biya bashi saboda kai ka bani, a'a. Na akramakallah.
Malam ne ke kwance.
Assalamu alaikum Maulana, tambaya na akan ƙarin bayani ne akan abin da malam ya tambaya. To idan shi wanda ya yi alƙawarin zai ɗauke ma wani bashin sai ya rasu amma yana da arziki. Ya rasuwa ya amma ba wai ƙaryar arziki ba.
Ba za a ɗauka cikin dukiyansa ba. Ba za a ɗauka cikin dukiyansa ba. Sai dai in yayi wasiya. Wannan kuma wani abu daban ne. Na'am.
Idan Mr. A ya ce Mr. B ya karɓa kuɗin a wurin Mr. C, ya zama dole shi Mr. C ya yarda cewa zai karɓa a wurin?
Kwarai, za a karɓa a hannunsa.
To, amma idan aka fahimci cewa Mr. C baya biyan bashi, shi yasa aka tura mutum wurinsa ba.
Da ai shari'a za ta karɓar masa da ƙarfi. Shari'a za ta karɓar masa da ƙarfi kuɗinsa. Ko ba haka ba, in dai yana da shi baya biya ne, ƙin biya yake yi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
I don't know whether if I can use English because I don't understand Hausa.
Please.
If I'm reading Quran, what I want to ask is after the preaching. If I'm reading Quran, sometimes I see some things that we send Quran.
You what?
That we send Quran, that we are the one to guide it. So that we, I don't understand. And you say when you are reading Quran, they will say,
Inna nahnu nazzalna zikra, inna kaza.
That we send Quran.
I understand. I understand.
And Another thing.
Excuse me, Excuse me, my brother.
Sir. Sorry, sir.
You don't even understand Arabic.
Yes, sir.
That is why you are asking in English, right?
Yes, sir.
You are not supposed to ask this question because you need to learn Arabic first to understand what we stands for in Arabic. You understand?
Yes, sir.
Before you can argue on things like this. So you need to go and learn Arabic grammar first. Then you understand we and I, what they stand for in Arabic. The second question.
The second question is that if I'm reading Quran, sometimes I see something like I live like me, be something like her.
I see some, I know, I don't I don't understand the meaning.
Lam Mim. Do you understand the meaning of other sentences in the Quran other than this?
Yes.
You don't, because you don't understand Arabic. After Alif Lam Mim, for instance, Alif Lam Mim, Dhalikal Kitab. Do you understand what Dhalikal Kitab means?
No.
So why must you understand Alif Lam Mim? Start by understanding Dhalikal Kitabu, then later you advance to understanding Alif Lam Mim.
Thank you, Yes, sir.
You get me? I think you need to understand Arabic to appreciate the meanings of Quran. Otherwise, you better shun this argument.
Thank you, sir.
Jazakallah khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, dangane da shi Mr. C, idan Allah mai rasuwa sai aka zo karban wannan bashin ko duki, aka zo karban wannan dukiyan, aka bi aka zo wajen yan gado masu magada, sai suka ce ina dalili, sai ya ba da dalili na cewa an ihalan bashinsa zuwa ga shi mai gidan nasu, sai suka ce ba su gamsu da wannan shaidan ba. Shi na farko shi ma wato
To ita mu'amalar shari'a duka kamar yadda ka sani tana da ka'ida. Za a rubuta idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubuhu. Sai akwai kitaba tsakanin Mr. B da Mr. C kenan a ka'ida. Idan ba kitaba akwai shaidu.
To in suka ce shaidu gamsu shi ba, ko an je kotu wata shekara duk wannan shaidan na banza ne.
Ya za a yi a haka? Ai ba zai yiwu ba. Ai ba zai yiwu ba. Shari'a tana da ka'idojinta kamar yadda ka sani. Shari'a ba za ta ce shaidu na banza ta korin shaidu. To shari'a ta yi zalunci kenan.
A bi ma'ana ba a kafa shaidan akan yanda har kotu za ta gamsu da shi ba. Yanda ka tsara abubuwan a farko ba yanda kotu za ta gamsu da shi ba ne.
Ba ai kaga anan su mudda'i ne. Sai waɗannan su rantsuwa, a sa su rantsuwa cewa babu bashin ko? Ko ba haka ba?
Eh.
Sai su rantsuwa akan babu bashin.
Na'am.
Su ƴaƴan su magada ɗin.
Eh.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Idan suka yi rantsuwa akan babu bashin shikenan sun tafi da haƙƙin mutane.
Ba zai ya kuma cin baya ba?
Ba zai yiwu?
Ya kuma musai ba?
A'a, abadan. Ai shikenan alakansa da wancan ta yanke daga lokacin da ya yadda aka yi ihalansa zuwa wajen wani.
Naji.
Alakansa na bashi tsakaninsa da wanda ya fara yake bi bashi na farko ta ƙare. Ba zai ce na je na yi duk hanyar da zan bi na kasa karɓo kuɗi da haka na dawo wajen ka kai yanzu a hannunka zan karɓa, babu. Babu. Ita shari'a tana kula wa kowa da maslahan shi. Shi ma Mr. B ai shi ma yana da haƙƙi a cikin wannan kuɗin. Ko ba gane ba, shi ma yanzu kuɗin shi aka ci. In aka mai da shi to shi ba mutum bane, shi ma ba ya cancanci a kiyaye mashi nashi haƙƙin ba?
Haka ne. Haka ne.
Ko?
Haka ne.
Shine. Na'am.
Assalamu alaikum Maulana. Akan wannan hadisin da innamal gurmu bil gurmi, akwai wata mu'amala da ake gudanarwa yana dan yin abin nan nace.
Kan wani hadisi?
Wannan innamal gurmu bil gurmi.
Na'am.
Da akan mu'amala, akwai mu'amalan da ake gudanarwa, abin yana ban gane kan abin ba na kaman a harkan kasuwanci, kaman masu sai da nama haka. Mai gida ne zai je yanko sa guda ɗaya, sai ya zo yaransa guda uku haka, sai ya auna musu akan misalin 5,500 biyar, su kuma sai su ɗora naira 500 suna sayarwa naira 6,000 shida haka. Idan yamma ta yi, in ya zo ba ruwansa ko sun sayar ko ba sayar ba, ko shi bai sa asara ba, ko ya za su yi dai, ko bashi za su yi, su bashi kuɗin shi, su san inda za su yi da naman gobe kuma.
Ai matsalan shari'a shine bai halatta ka sai da abun bashi ba, abu kai bashi wato baka biya, sai dai idan mu'amala ce, okay, na karɓa na saya, wato abin da baka mallaka ba. Amma in ka karɓa ka siya a matsayin ya baka, a matsayin ka karɓa rance ka saya, ya sayar maka.
Na'am.
To shikenan, ka bashi deposit na kuɗi, baka bashi deposit na kuɗi ba, yanzu wannan sunan shi dai kai ka saya a hannunsa.
Na'am.
Ina fatan ka fahimta.
Na'am.
Ya zama naka.
Na'am.
Da kowane hali.
Na'am.
To shikenan, zaka sa riban da kake so ka saya.
Eh, to.
Wannan mu'amala ce sunanta ka siyar.
Na'am.
Ka saya daga wajen wani.
Na'am.
Ina fatan ka fahimta.
Na fahimta.
To shikenan, zaka je kai ma ka siyar yadda kake.
Mu'amala yadda ta kasance, idan yamma ta yi, to shi bai san ko an sayar ko ba a sayar ba, shi ba ruwansa, kawai zai zo su nemi kuɗi su bashi.
To ai saboda sun saya ne a hannunsa.
Na'am.
Ko ba haka ba? Sun saya ne su ɗazu a hannunsa.
Na'am. Insha Allah, Allah ya saka nan.
Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum makallahu. To kamar sayan bashi fa da ake, Mr. A yana bin Mr. C bashi.
Bai halatta ba saboda ƙarin fa'ida, kullu qardin jarra naf'an fa huwa haramun. Saboda ƙarin fa'ida a ciki.
Amma idan equal kuɗi ya bayar ya karɓi.
To ai kaga ihala ne wannan kawai. Ko ba haka ba? Amma idan ka ce saya aka yi, kaga ya nuna ka ƙara wani abu. Ko? Da kaga haramun ne, kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban. Na, malam cikin.
Assalamu alaikum Maulana.
Alaikum.
A mutum ne ya ba wa wani rancen kuɗi ya juya masa, su juya tare, amma akwai sharaɗi cewa in an samu riba za a raba, amma kuɗin nan kuma ya yi ƙoƙari ya tanadi wannan kuɗin, ko da misali mai shi ya nemi wannan kuɗin za a dawo masa da shi. To sai ya je garin juyawa sai kuɗin ya shiga matsala. To yanzu shi mai kuɗin zai yafe masa kuɗin da aka samu matsala ne ko kuma lalle sai ya
Ai in dai za a raba riba to za a raba asara, ai kiraba kenan kake magana.
Na'am.
Wannan shine kiraba, abinda kuke mudaraba.
Na'am. Ko da shi mai juyawan ya yarda kan cewa Eh.
bashi ne? Ba ai kuskure ne, dan me zai yarda bashi ne kuma ya ce zai bada wani abu? Shi bashi ba a ƙara wani abu a kansa.
Na'am.
In dai sunansa bashi, to kawai bashi ne, ka dawo da ainihin abin da karanta.
Na'am. In kuma juyawa ne in an yi asara.
Yawwa, juyawa kuma kiraba ne.
Na'am.
Shi kuma yana da hukunce-hukuncensa daban.
Na'am.
Shi wannan sunansa mu'amala, wannan da wayansa da dabaransa da lokacinsa, wannan da dukiyansa.
Na'am.
Saboda haka akwai sharing formula da za a gino a kansa.
Na'am, insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum Maulana.
Wa alaikum salam.
Yanzu idan Mr. C yanda aka yi ihalan wannan bashin akan Mr. C, shi ma zai iya ihalan shi zuwa Mr. D?
Zai iya idan ya yadda, matsala ce kawai ta yadda. Shi ma ya rasa yadda zai yi, ba da kuɗin, shi ma yana bin wani bashi, shi ma sai ihalansa zuwa wajen wani. In shi ma yana da kuɗi a kansa shikenan. Ina son, na'am, bismillah.
Amma ba lalle ne fa ya biya ka ba, kayi kayi bai biya ka ba. Shi kuma Mr. B ka ce masa ya je gunsa ya karɓa, kuma kana tunanin ba zai baka kuɗin nan ba. To
bai kyauta ba, to ai ba maliyin bane kenan. Ya zama ba maliyin ba. Amma irin wannan duka abin da yake shiga tsakaninsu shine shari'a. Shari'a, kar ka manta akwai kuma shari'a, idan bai biya ba shari'a za ta iya kwata, shari'a za ta iya ma'ana katange ma dukiyansa gaba ɗaya ma, in bashin ya wuce dukiyansa.
Assalamu alaikum. Akramakallahu.
To amma da yake shari'an mu yanzu rayuwar da muke, kamar yadda ka sani, mutane ma shari'an ma santa suke yi. Ko? Saboda sun san kawai in za su cuci mutum. Allah mun tuba. A in dai dan shari'a ne sun san yadda za su yi su ta janta. Ko kila ma wasu alƙalan ma za a iya sayan su. Ko makamancin wannan, saboda haka ba a tsoro. Allah ya gyara mana. Wato abin da na tuna jiya wani yake bani labarin wani mutum, wani a Kaduna, wai sun yi mu'amala ya bi shi bashi. Sai mai gidan ya ce a kira mutumin da yake bi bashi a tambaye shi ko dai a bari sai a lahira ne.
Inna lillahi.
Sai ya ce eh, a bari sai a lahira, ya fi son haka. Ya faɗi haka Juma'a, Lahadi ya mutu.
Inna lillahi.
Allah ya kyauta. Na'am.
Akramakallahu. Da Allah ina ɗan da akwai abin da yake ɗan confusing ina a cikin kasuwanci wurin siyar da kaya. Wannan ba ina maganan bashi bane. Wurin siyar da kaya akwai yanda za a yi riba ya shiga ciki?
Eh, akwai su wata, amma kai tambaya mai kyau. A baka ga ribal fadli ai sayarwa ne. Ko shi ma riba ne. Na gane ka, ka bar ni dai, ka bar ni in gama. Ribal fadli ai ba bashi bane, kuma riba ne. Ka sai abu da ƙari, kai ka bada shinkafa yar gida buhu 2 a baka ta gwamnati buhu 1, ai kaga siyayya ne, riba ne, haramun ne. Haka kuma a sarf cikin kuɗi da kuɗi, shi ma riba na shiga. To haka a kasuwanci, duk kasuwancin da yake haram, to malamai kan kira shi riba, amma ba dan wai yana cikin al'asnafin ribawiyar ma'luma ba.
Saboda haka duk mu'amalat na kasuwanci haramtattu da ana kiransu riba. Amma kira ne wato kama a ce tajawuzan, wato ana faɗaɗa ma'anar riba har ya ƙunshi duka waɗannan nau'o'in kasuwancin wanda shari'a ta hana. Ka fahimta? Kamar mutum ya sai da abin da bai mallaka ba, kamar mutum irin wannan, kamar bai'ul ina, kamar haka dai nau'o'in kasuwanci ala khilafin fihi wanda shari'a bata yarda da su ba, to dukansu akan kira su riba. Ka gane? Ko kuma a sai na'am akramakallah.
Mutum zai je shago ya ga wani kaya yana so ya siya, shi bai da kuɗi, sai ya faɗa wa wani ya zo ya sayi wannan kayan. Shi wanda ya zo ya siya na biyun shine zai yanka masa farashin abin da zai biya.
Ba ai duka bankunan musulunci abin da suke yi kenan.
Na'am Maulana.
Bai'ul amir bi shara'i.
Na'am Maulana.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Shi ne bai'ul amir bi shira. Shi ne bankin musulunci suke yi. Akwai takaddama cikin matsalar sosai. Amma dai bankunan musulunci haka suke yi. Kaga mota kana so, ba ka da kuɗin mota, sai ka je wajen banki ka ce ina son motar nan, ku saya ku sa min riba. Ko ba haka ba? Sai su saya su sayar maka, su kuma da irin riban da suke so su sa. Shine bai'ul amir bishira. Yana da maganganu a ƙarƙashinsa da yawa. Yana da maganganu a ƙarƙashinsa. Malamai sun tattake waje ƙwarai a kansa. Saboda wanda ya siya na biyun nan ba niyyansa siya ba ne, ba niyyansa tamalluk ba ne, ba niyyansa mallakan wannan abin ba ne, dan kai ya saya. Saboda haka ma kila da lokacin yana zuwa zai siya, zaka ce ka fasa, zai fasa siya. Saboda haka sai suke ganin cewa akwai iskali, akwai rashin halacci. A dai da maganganu akai. Amma dai shine mafi yawan malamai sun tafi akan halaccinsa.
Na Maulana. Sannan tambaya na biyu Maulana, akwai wanda suke samun kansu a kaman a Turai haka ko ƙasashe da ba na musulmi ba. Ana ɗaukan su aiki a waɗansu kamfani ko manyan shago haka. Sai ya zama cikin shagon ana sai da waɗansu abubuwa da haramtattu ne addini kamar giya da dai sauransu. To ya aiki a irin waɗannan wuraren yake?
Abin da ya dace sai shi kar ya sai da giyan, ya sai da sauran abubuwan ban da giyan in zai iya. Idan ya zama ba inda zai sami aiki, ba zai iya rayuwa ba sai a nan, ba inda zai sami aiki sai nan, to ya koma babin lalura. Amma tun da ba ya je wajen sai da giya ne musamman ya yi sana'an giya ba, supermarket ne suna sai da abubuwa daban-daban, daga ciki akwai giya. To ka san abubuwa suna ɗaukan hukuncin galibi, abin da yake aglabi ne a cikin su, wato abin da yake da galaba. To tun da ba dan giyan aka yi wajen ba, to wasu suna ganin za a yi mashi ruksa a wannan yanayin, akwai ruksa. Amma dai shi sai iya ƙoƙari ya nisanci giyan cikin abubuwan da zai yadda ya sayar. Duk yanda zai yi ihtiyali ya nisanci sai da giyan. Amma in wajen giya ne kaulan wahidan bai halatta ba. Amma ka ce waje ne ana sai da abubuwa da yawa, daga ciki akwai giya din, Allah ya kare mu. Wato abin da yasa ne shiru bayan ka yi tambayan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah.
Wato abin da ya sa na shiru, saboda irin wannan tambayoyin akan je a tambayi mutanen da suna comfort zone ɗinsu. Suna zaune a ƙasashen musulunci, garuruwan musulmai, ba su da irin wannan laluran, sai su saurin ba da amsa. Irin wannan tambayoyin bai kamata mutum ya amsa su ba sai in yana rayuwa a irin wannan wurin ko ya sanya ake rayuwa a irin wannan wajen. Amma saurin amsa wannan tambayan, amsan da tana da alaka da masir ɗin mutane da dama, ila dubbai ko miliyoyi, to ana kuskure ƙwarai da gaske. Saurin ba da fatawa ga wanda shi bai da irin wannan laluran a inda yake. To shine dalilin da yasa ne shiru, wato kafin amsawa, saboda yana da haɗari saurin yanke magana ka ce ya bar aiki a wajen, kila ka yanke abincinsa, ka yanke rayuwar 'ya'yansa, ka yanke abu da yawa a rayuwar mutum da wata kalma guda ɗaya wacce kila da abin da ya fi dacewa a faɗi ba ita ba. Allah ya taimake mu. Ni ma ina da nawa maganganun guda biyu ne. Allah ya gafarta malam. To bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wato malam, ni tambayan da nike yi, wato kamar mutum yana da yan uwa wanda ba musulmai ba, ya zama cewar ka doki dukiyanka ka ba su ajiya saboda lalura na takura, daga ba ka je ka tambaye su, sai suka nuna cewar ba za su baka dukiyan ba sai ka ba addinin musulunci, kuma dukiyan ba wai cikin gado iyaye ba ne ba, haƙƙin ka ne wanda na wahala na samu dukiyan. To daga baya kuma su suka nuna cewar ko bai addinin musulunci ko kuma za su kore ni baya haka, sai na gan cewar akwai wasu da suna gan kama akwai amana tsakanin da su, uba ɗaya uwa ɗaya, na doki dukiyan sai na ba su dukiyan, kuma ana kaskanta kamar fi da miliyon 600, da kuma motoci na da gidaje na da hilaye na, sai suka riƙe man yau suka ce ba za su ba da ba sai na bai addinin musulunci da kuma masallacin da nake ginawa. To ya yake awaye gari sai wasu suna can tun da yawana ne, ai zai iya kalle su. Wasu yan wani musulmi ke ce haka cewar ai yan wanka ne, uba ɗaya uwa ɗaya. Ni kuma na ce a ba zan yi haka ba, zai tambaya ga malaman gani haka din da zai iya baro su da dukiya na in koma ni ma ga yan wani musulmi a taimaka man, koko akwai ta hanyar da za a bi wanda shari'a ta ce a ban haƙƙina.
Ta nan bayyanannen magana ne. Duk da dukiyanka ne kana da hujja akan shi kenan, karɓa. Ka karɓa shi kenan. Ka bashi.
Da kuma game da dukiya iyaye, amma sai cewar ni ba a cikinsu nike ba, ina da gado a cikin dukiyar mahaifina.
To wannan na biyun shine tambaya. Amma wancan na farkon gaskiya ba tambaya ba ne. A baka da gado, ka bashi shikenan. Baka da gado a dukiyar mahaifinka idan kai kuka saba addini. Amma wancan na farkon kai ma ka san yadda za ka yi. Alƙali za ka je ka ɗauka ko lauya za ka je ka ɗauka ka bi haƙƙinka a shari'ance. So bayyanannen abu ne. Idan ba haka ba kuma ya zama maka dole sai ka bayyana masu ko da ka karɓi addinin nasu a zahiri dan ka karɓi dukiyanka alhali kana musuluncinka. Wallahu alam. But no, bismillah. But the problem is you don't understand Hausa. How do you understand what we are saying that made you to ask questions? Excuse me, ka bari da Allah. Maybe you can ask privately since you don't understand Hausa. If you understand Hausa, then you can ask from the dars. You understand? You don't have to confuse people with this, I'm sorry to say, questions that are questionable in their, the way you ask the questions in itself is also questionable. Like you are here to confuse the gathering. You understand? So if you have questions, please ask me privately. You understand? Ina da nima maudu'i da nake so in ɗan magana guda biyu akai. Ɗaya, wani ɗan uwa ya mun tambaya akan wato mun yi magana a baya kan ‘yan uwa guda biyu, ɗaya mai hali, ɗaya yana cikin rashi ko yana cutar da ɗaya, yana cutar da ɗan uwa ko muka ce to sai maganan cewa to ai ya kamata idan za a ba da amsa kuma shi wanda yake Gaba ne aka ce ko cutarwa ne? Na kai ne kai tambayan ma. Menene abin aka ce?
Babban ne yake cutar da ƙaramin, shi yake da hali, to yayansa kuma bai da hali, kuma yana ganin to cutar wanda yake yi.
To ni a taƙaice ce wai to me yasa ban magana akan shi wanda yake mai laifin ba, sai na mai da hankali akan amsa akan wancan ya ɗauka abin a matsayin jaraba, saboda ai bayyananne ne mai laifin cewar laifi ne. Sai dai kuma yana magana akan ai masu nasiha kan su bari, su ji tsoron Allah irin waɗannan masu aikatawa. To gaskiya ne yana da kyau, wato ya wajaba a ci gaba da nasiha, amma nan wato rashin lafiya ne a cikin zuciyar mai aikatawa, rashin lafiya ne a cikin zuciyarsa, wanda ɗaya daga cikin nau'o'in cututtuka, kamar ka ce ne ai mai zina wa'azi ya daina zina, ko mai sata wa'azi ya daina sata, bayyananne ne wannan yana da ciwo na hassada ko na ƙyashi a cikin ni'iman da Allah subhanahu wataala yi wa wani, kuma wajibi ne yi ƙoƙari ya nisanci wannan cutan. Allah Ubangiji ya gyara mana. Abu na biyu, na yi magana satin da ya wuce akan matsalan albashi. Ni ban san na manta ma wai ya dace da wani workers day makamantan waɗannan abubuwan. Har 'yan jarida da yawa suna ta son wai in magana a kai da sauransu, wanda ba wani dalili, ni kawai magana ya zo mun afawiyan ne. To amma bayan nan sai na fahimci munin abin ma ya lillinka ni abin da nake zato ko na sani, cewa akwai waɗanda ma jihohin da ma suna biyan albashin ma ƙasa da haka ma ƙwarai da gaske. Akwai ma'aikatan da ƙasa da haka ƙwarai da gaske. Ba haka ba ma akwai wanda a percentage ake biyan su. Ba haka ba ma akwai waɗanda ake ɗaukan aiki ma su shekaru ba ma ba su cikin ma payroll gaba ɗaya, ba ma a biyan su. Yana aiki yana zuwa kullum amma ba albashin ma. To kaga waɗannan fitintunu gaskiya sun yi girma, gaskiya sun yi girma. A irin waɗannan ɗin ne muke magana da cewan ba mu gane abin da ake aikatawa. Idan har gwamnati za ta ci gaba da rayuwa tana wato facaka da dukiya, ana sayan motocin miliyan ɗaruruwa, ana abubuwa, ana fati, ana, amma kuma ma'aikaci yana cikin payroll za a shekara ba a biya shi albashi ba. Wani daga cikin irin waɗannan jiya ya same ni cewa an ɗauke shi aiki a wata ma'aikata ta federal, an ba shi aiki, yana aiki, yana zuwa kullum, ana tilasta shi da zuwa, amma fiye da shekara har yau ba shi da albashi. To wai dole ne sai kun ɗauki ma'aikatan? Babu lokaci gaskiya, ina ganin wannan maganar tana da tsawo, amma gaskiyar magana wato za ka rasa me za ka kira wannan abubuwan. Za ka rasa me za ka kira a Najeriya yau mutum cikin kwanciyar hankali ya ɗauki ma'aikaci yana biyansa 10,000 ko ƙasa da 10,000. Watan ba laifi irin kamar casual ko irin wani aiki ne da mutum yake ƙari akan aikinsa, ba shi ne ainihin aiki, ko ɗan aiki ne awa ɗaya biyu zai zo ya yi. Wannan duk daban fa, ba su muke magana ba. Muna maganan cikakken ma'aikaci ne wanda aka ɗauke shi a matsayin full time ma'aikaci, aikin albashinsa kenan, a riƙa biyansa naira 10,000 ko 15,000. Akwai matsala ƙwarai da gaske. Akwai matsala. Ya kamata waɗanda alhakin biyan al'umma albashi yake wuyan su tausaya wa al'umma. Ya kamata su tausaya wa al'umma, ya kamata su gaggauta gyara wannan matsala. Idan ana cikin talauci ne, kuma sannan irin wannan fa abubuwa ne waɗanda idan aka gyara su, tattalin arzikin ƙasan ma inti'ash yake yi. Allah Ubangiji ya ba da ikon gyarawa. Amma lallai lallai akwai damuwa matuƙa da gaske cikin wannan abin, kuma abu ne da al'umma ya kamata. Na'am, akramakallah.
Ma'aikatan za su ɗauki yara aiki, a ɗauke shi a matsayin full ma'aikaci, amma shi wanda aka ɗauka ɗin da wanda ya yi dalilin aka ɗauka ɗin ya san suna da percentage, ya san an ɗauke shi a community ɗinsa, an san yana aiki a waje kaza, amma on his own ya san albashin shi, shi da wanda ya ɗauko shi aiki ne kuma akwai su.
La ilaha Wallahi haka ne. Wannan kuma ba ma yau ba, ni a local government na tuna ya taɓa faruwa a lokacin a Zaria, aka zo za a irin verification ɗin nan. Wani ya fito da takaddun aiki, ma'aikaci ne, ya fito da takaddun aiki sun kai kamar a ce 40 ko 50, ya fara raba ma mutane a wannan lokacin. Sai ga sunayen 'yan uwansa da makusantansa da sauransu duka suna da aiki, takaddun na hannunsa, shi yana karɓan albashinsu. Kai, wato abubuwan sai ga kaman shi yasa ma inda ba wuta ma sai kai mamakin Wato wannan dole dole ai in Allah bai azabtar da shi ba ma sai kai tambayi adalci ma ta Allah subhanahu wataala. Allah mun tuba. Zaluncin ya kai muntaha, ya kai muntaha. Ba wannan ba, yanzu kuma aiki a ƙasar nan ya kai ma, kuma hakika ne, kila wasu kuma suna yi sai su daina. Yes, hakika ne. Yanzu aikin gwamnati a ƙasar nan kusan fiye da 90% in kaga mutum ya sami aiki saya yi. Kusan fiye da 90% in kaga mutum ya sami aiki, ko ya saya ne ko an saya masa. Kai, Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Sannan kuma mu riƙa tambayan wai dalilin fitintunun da muke ciki. Ga dalili a bayyana baina yadaika, ka karɓi aikin mutane 40 ka danne. Wani shugaban ma'aikata, zan faɗa ko ma me zai faru zan faɗi. Wani shugaban ma'aikata ya zo ya same ni da asuba ƙarfe 6 a ruɗe. Ya ce min, akramakallah, yaro ne ya zo min jiya daga Accountant General Office. Ya ce min akwai wani abu da ake yi tare da shugaban da yake kafin in zo. Wannan magana da nake ya kai kusan shekara 10. Shekara 8 kenan to be precise. Ya ce min da wani abu da ake yi da shugaban da yake kafin in zo. In na yadda a ci gaba da yi da ni, za a riƙa bani duk wata naira miliyan 350. Rabona ne ni. Miliyan 350. Shi ne na zo maka, ban san me za ka ban shawara ya zan yi. Bayan mun yi shawarwari a ƙarshe sai ya je ya sami dai wasu manya, sai suka ce to ya dai yi abin da ya ga ya dace. A taƙaice da wannan abin ya ce shi bai yadda a ci gaba da yi ba, aka ɗauki ma'aikata 4,900, 4,900 a ma'aikatansa da wannan kuɗin da ya ƙi yadda a ci gaba da wannan abin. 4,900 ma'aikata. Yanda ake yi a ma'aikatansa, ba zan faɗi ma'aikatan ba, shi ƙarama ce ma ma'aikatansa cikin ire-iren waɗannan ma'aikatu. Haka ake yi a duk ma'aikatu. Wannan ghost workers ɗin ai ba wai maganan gaskiya ne, shi ne ya zo ya same ni yake faɗa min. So ba maganan ka ce gaskiya ne ko ƙarya ne. Ina fatan an fahimta. Shi ya zo yana neman shawara na, ga abin da aka zo masa da shi, miliyan 350 kai za a baka in ka yadda a ci gaba da wannan abin, don mun saba yi da waɗanda suka gabace ka, shugabannin da suka zo kafin kai. Shi a wannan lokacin da yake magana bai taɓa ganin miliyan 50 nashi ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.